Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jefa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Azima. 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 Azima, lafiya me haka?
Babu komai, mama.
Kamar ya ba komai bayan ga koman na gani a tare da ke? Faɗa min menene yake damun ki? In baki gaya min ba, wa ki da shi wanda za ki gaya wa?
Mama, ina cikin ruɗani.
Azima, menene yake damun ki?
Kullum da tunanin shi nake kwana nake tashi. Bana iya bacci, bana iya cin abinci. Idan na kwanta hotonsa ne kawai yake yawo a cikin idanuna.
Waye shi?
Sunan shi Aminullah. Daga nan ban san komai ba a kansa. A restaurant muka taɓa haɗuwa da shi. Da na koma kuma na tambaye shi, sai aka ce an kore shi.
An kore shi kuma? Saboda me?
Ni ma ban sani ba, mama.
Azima, kin san abin da nake so da ke? Ki tsaya ki fuskanci karatunki. Kin fa san halin mahaifinki. Idan kika sake ya ji wannan labarin, to wallahi ranki idan yayi dubu sai ya ɓaci. Ko in ce ranmu in yayi dubu sai ya ɓaci. Saboda shi ba shi da wani buri a rayuwa illa ya ga kin kammala karatunki ba tare da wata matsala ba.
To Allah ya tona asiri. Tabbas Allah ya tona asirinku domin duk abin da kuke faɗi kun gan shi nan a kunne na yake. Ehe, kun ji na gaya.
Abokina, mutum ne tsaro neman ka jiya.
Wace kenan?
Kamar ya wace ce kenan? Kana so ka ce min 'yan matan suna da yawa ne har ba za ka yi tantance wadda za ta zo neman ka ba ta kamime guda ɗaya?
A warke. Don Allah ka daina gaya min irin wannan magana. Wallahi ba na jin daɗi.
Kamar yana za ka ce in daina maka irin wannan? In ban da Aimana, wace ce za ta zo neman ka?
Ai na riga na gaya maka zan taɓa karɓar tayin Aimana ba.
Ya za ka faɗa min wannan magana? Bayan ka san ce kai ma baka kyauta ba akan abin da ka gaya mata.
Ita ce dai bata kyauta wa kanta ba, domin ni tun farko na nuna mata gaskiya abin da take buƙata ba zai yiwu ba.
Aminu Lahi, ta riga ta kamu da sanka. Zuciyarta da idanunta da tunaninka da jinta ba zai taɓa yadda da abin da ka gaya mata ba saboda sanka take yi.
Shi yasa ku ba taɓa samun nutsuwa da sukuni ba a rayuwarta.
Amma a gaskiya Aminu Lahi, ko ba a san samu na ba a san raina za ka yi rashin Aimana.
Awaisu, na baka ita.
Ya kamata ka gane cewar duk wanda ta fito fili ta gaya maka kai take so, kai ɗin ba take so ba wai a'a tana so na bane. In har haka ne ta so wani ma, ta so duk wanda ba wanda ba ta so ba a cikin garin nan in haka ne.
To da me na ɗora ka, Awaisu?
Aminu Lahi.
Na'am.
Ya kamata ka sani cewar shi so babu ruwan shi da duban siffa ko sura ko kuma a'a wani bai kai wanda ake so kyau ba. Ka gane? Shi so idan har mutum ya buɗe baki ya ce yana son ka, to duk duniya kai ɗin yake so.
To malamin ƙauna, idan kana zance kana ba da labari akan soyayya sai a ɗauka wani masoyi ne ko kuma wanda kake soyayya, ba a sani ba cewar ba fus.
Malam, ba na son shegantaka. Ya zan baka zan zo ina baka gaya maka magana gaskiya kana kawo mana wasa wasa.
To ka samu shinkafa ba na shi aka yi maka.
Idan zan ɗora ma wani laifi a gidan nan, ba wani zan ɗora wa laifi ba illa ki.
Ni kuma?
Yes, of course. Idan akwai irin waɗannan maganganu a zuciyarta, ya kamata in sani. After all, ina jin ni ne mutum da na fara gaya miki.
Na fara tsiye ki akan cewar ki fidda wani tartibi da idan kin kammala makarantar nan za a ɗaura muku aure da shi.
Kai haƙuri Abba. Ban yi haka domin na ɓata maka rai.
Ni fa kowa dacewa da in sani.
Dalilin da ya saka ban same ka na sanar da kai ba shi ne, so ɗaya na taɓa ganin shi, kuma ba mu daɗe ba, ba mu haɗu irin haɗuwa ba, shi ya saka ban sanar da kai ba.
Amma shi ne kika zauna kina zayyana wa mahaifiyarki cewar gashi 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 shi ne ke zuciyarki, mutumin da kawai fi gani ɗaya fisha shi kenan har ya shiga birnin suka ce.
Ni fa mace ce, ni ya kamata dama ta fara gayawa, saboda an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ni za ta gayawa, ni kuma sai in faɗa maka. Shi ne dalili ai.
Yes, I know, amma ni matsala ta, ni mun zauna da ita. Na ce ta tabbatar mun ta fitar da wani tartibi kafin ta kammala makaranta sai a hidimin nan. So ni bata gaya mun ba, sannan kuma a ce kuna magana sai ga kamar kuna abin kamar kuna ɓoye mu. Au, baki ma gama sanin shi ba yanzu kika shi ne, amma kin zo kin zauna kina zancen da ita ma biki. Wow. To ai da dama haka rayuwa take ai. Wannan kenan ya nuna cewar farkon al'amari ne kina yana zuciyarki. To kuma muddin har mutumin da kika fara sa shi a zuciyarki, akwai alamun cewar kina ra'ayinsa kenan, za a iya soyayya tana iya girma. Wannan mu kuma haka muke so. Saboda haka ni a matsayin ki na ‘yata ɗaya tilo, kin sani duk abin da bai saɓa wa shari'a ba in kika bujuro min da shi ina goyon bayan ki. Kuma kin san ba ni da burin da ya wuce in ga na tarbiyyantar da ke kin tashi akan ƴa ta gari. Ina son in ga kin samu iliminki, kuma ina so in ga cewar kin samu miji kun zauna zama a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne? Good and fine. Tunda har kun fara maganar, ga ki nan, ki ci gaba da monitoring. Ni kuma ina tabbatar miki da cewa abu ɗaya nake so ki nema min details ɗin shi. Wane ne shi, ina yake, me yake, wasu waye iyayensa and things like that. And ina tabbatar miki da cewa zan cika miki burin in dai kika ce shi kike so, ni kuma zan cika miki buri.
Allah Abba?
I promise.
Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi.
Amin na sama da sama.
Kuma ki ji ya promise. Mama.
Sai ki je ki dage. Yanzu ke kin san inda zaki gan shi?
Wai ke ba kya gajiya ne? Ba kya gajiya ne da kallo nake?
Ta yaya zan gaji?
Ya gaskiya kika ji haka nan.
Ko da me?
Gurin da zaki gano muni na.
Ba zan taɓa gano munanka a ciki saboda tarayya ta da kaina har abada. Ko da yaushe sabo kake a cikin idanuna da kuma zuciyata. Ba za ka taɓa canjawa ba. Ta fuskar aibu, ballantana kuma ta yanayin muni. Idan kai ne mafi muni cikin duniyan nan ba zan taɓa gani ba, saboda soyayyarka ta daɗe da ginuwa a cikin zuciyata. Aminullah.
Na'am Azima.
Ina son ka.
Ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ka san wani abu?
A'a, sai kin faɗa.
Ji nake zan yi hauka.
Saboda me?
Saboda yau ga na ga ka a zahiri ba a mafarki ba.
Azima kenan. Menene abin mamaki?
Kai fa mai daraja ne na musamman a cikin al'umma. Wanda ya same ka ya huta, wanda ya rasa ka kuma ya yi babban rashi. Ina tsoron ranar da zan rasa ka. Ban san ban tsinci kaina ba.
Wa ya gaya miki cewa za ki rasa ni?
A jikina nake jin haka.
To ki gargaɗe shi domin bai gaya miki gaskiya ba.
Kana tare da ni? Kana tare da ni? Kana ji na? Kana ji na?
Ke Azima? Lafiya?
Ya Rasulullahi.
Wallahi mama, mafarki nake yi. Na yi tunanin muna tare ne. Ni gaskiya wannan abin ya fara bani tsoro. Ko idona na rufe shi kawai nake gani.
Haka kika zama kuma? Haka abin yake so ya dawo miki? Azima.
Na'am.
Kin manta abin da mahaifinki ya gaya miki? Me yasa ba za ki yi amfani da maganar da ya faɗa ba? In kika yi amfani da abin da ya gaya miki fa, wannan abun fa cikin sauƙi za a zo a warware shi ya wuce.
Haka ne, mama, amma ina da fargaban abu guda ɗaya.
Me shi?
Shi ne ban san inda yake ba. Ban san a ina zan fara neman shi ba.
Za ki gan shi wata rana har ma ki gaji da kallon shi.
Ina ganin hakan ba zai faru ba har abada.
Ai dama na san ba za ki taɓa yadda ba.
Kin san da ba zan yarda ba, shi yasa kika zolaye ni?
Ke ce kika kalli hakan da fuskar tsokana. Amma ni ba da wata manufa na faɗi haka ba. Kawai dai na san hali ne.
Abba ya yarda zan yi soyayya. Kuma na yi matuƙar farin ciki don abin ya bani mamaki.
Da gaske?
Da gaske wallahi.
Amma ya bani mamaki.
Ni kana na yi mamaki da zai bar ni na yi soyayya da kanshi kuma ya tabbatar min da haka.
Kin ci sa'arsa ne kawai, amma na tabbata kin daɗe kina addu'a a kansa.
Nana kenan. Har da sharri? To idan na yi mar addu'a, addu'a ai ba ta faɗi ƙasa banza ko?
Ai dama addu'a ba ta faɗuwa banza. Amma fa kar ki bari tunanin shi ya hana ki.
Shi ma abin da Abba ya guda kenan. Abin da ya gaya min kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin haka.
Ai duk mai ƙaunar ki zai sake jaddada miki saboda mahimmancin karatu a wurin ki.
Wannan gaskiya ne, zan yi ƙoƙarin kiyayewa insha Allahu ba zai hana ni karatu ba. Na samu damar da zan yi rayuwa cikin 'yanci banda a baya wanda na kusa da ni ma ba a bashi damar haka ba.
Yanzu ai sai ki yi tunda an baki damar haka.
Jiya ban iya bacci ba in gaya miki saboda tsabagen farin ciki.
Farin shiga, ki bi dai a hankali. So babu abin da baya sakawa, don haka kar ki zurfafa.
Insha Allah ƙawata, na gode.
Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka baka san
Hello Jamilu, kana ina ne?
Aminullah baka zama Kowa ba.
Ka zo ka same ni.
Amintacce baka bar gabaran tuba ba.
Ok, sai ka zo.
Nagartaccen da ba zai faɗa ya yi tsawa ba. Fusatacce bai saka kai ka jawo shi ba. Aminullah ko ina ka je sai ka
Wace irin matsala ce, Alhaji?
Wato Jamilu, gobara ce take so ta kama gidana.
Gobara kuma, Alhaji?
Kwarai kuwa, wanda muddin gobarar nan ta kama gidana ni ban ma san ta inda zan bi in kashe ta.
Alhaji, ka sa ni a cikin ɗimuwa. Ban gane abin da kake nufi.
Jamilu, ‘yata ce take soyayya da wani wanda bata san shi ba, bata san inda yake ba, bata san ta hanyar ma da za ta yi ta gan shi ba.
Turƙa shi, lallai akwai matsala.
Kuma ka san yadda rayuwa take yanzu. Ka san soyayya yadda take.
Haka ne.
Soyayya zuwa take ta rugurguza maka dukkanin irin tarbiyyar da kai wa ɗa, musamman ‘ya mace.
Wannan ai mai sauƙi ne.
Me yasa ka kira wannan al'amari mai sauƙi?
Ai ni na ɗauka matsalar ta wuce haka yadda na ji ka kira ni a waya duk na firgice. To kar ka damu Alhaji. Ka ɗauka wani tamkar wannan matsalar ta wuce. Ka bar komai a hannuna.
Ta yaya?
Ka yi handling ɗin komai a hannuna, zan yi magana a kai. Zan yi tunani kuma zan sanar da kai yadda za a yi.
Ba komai. Ba komai Jamilu. Sai na ji ka kenan.
To shi kenan Alhaji. Za ka ji ni insha Allah.
Bawan Allah kenan Azima.
Aminullah.
Kai, ke dai baki da wani hira sai na Aminullah.
Ban gane ban da wata hira ba, shine duniya ta yanda ba za ki gane ba. Ina miki kina jin haushi na.
A'a, ba wai haushin ki nake ji ba fa. Kawai dai abin naki ne ya fara yawa wallahi.
Ba yawa ba ne ba. Ji nake idan na rasa shi zan iya rasa rayuwata gaba ɗaya.
Eh?
Kuna ganin abin kaman wasa ne.
Azima, anya kin san abin da kike faɗa kuwa?
Na sani. Na san abin da nake cewa. Ke kike ganin kaman wasa nake yi.
To wannan wani irin soyayya ce haka?
Soyayyar ruhi da rayuwa.
Amma shine har kina jin zaki iya rasa kanki akan Aminullah?
Ƙwarai kuwa.
Tunaninki ma ya san kina yi?
Ko bai sani ba, ina fatan wata rana zai sani.
Wataƙila ma yana da wata a cikin zuciyarsa.
Babu wannan maganar, in ba kina son ki ɓata min rai in ajiye ki ba, to kar ki ƙara min wannan maganar.
Za ki ajiye ni Azima?
Kina tantama ne?
Akan mutumin da bai san kina yi ba?
Ba za ki gane girman soyayya ba sai kin fara ta.
Me kike tunani haka? Wallahi kin bani mamaki. Yanzu akan wani wanda baki san sa ba, bai san ma kina yi ba, wataƙila ma yana da wata wanda yake so take son sa, shine kike gaya min wannan magana da kike zaki ajiye ni Azima?
Na gaya miki mu bar wannan magana.
Ai kin san baki da gaskiya, dole zaki ce a bar shi. Amma ya kamata dai ki kula ko? Na ga kamar hankalinki baya jikinki.
La, Nana, ga Aminullah.
Wane ne kuma Aminullah? Wane ne kuma Aminullah?
Aminullah nawa mana, Nana.
Menene haka?
Wai me yasa kullum maganar ki bata wuce na aibata soyayya ta?
Ba haka nake nufi ba.
To me kike nufi?
Ya kamata a ce ki ringa ihu a inda ake jinki ba inda ba a jinki ba, Azima.
Wa ya gaya miki cewa baya ji na, Nana?
A'a, ta ya za a yi yana jinki mutumin da bai san kina yi ba?
Ina fatan wata ran zai san dole ina yi.
Allah ya sa.
Amma ina jin baƙin ciki ne yadda kike aibata soyayya ta.
Wannan ba batun aibatawa ba ne, magana ce ta gaskiya. Kuma ke na ga ba kya son gaskiya, Azima.
Ba maganan ba na son gaskiya, mu bar wannan magana.
Hawa. Wai har yanzu ni yana ban ji kin ya ake ciki ne?
Da me fa?
Na ce menene labari?
To ai ni ba ka da labari a wurina ko?
A'a, ni ko nake da labari a wurinki. Ina Azima?
Au. Ka ce ga inda ka dosa, na gane abin da kake nufi.
Yawwa. Ya ake ciki?
To ai har yanzu dai ana nan a inda ake, ai ba wucewa aka yi ba kuma ba a koma baya ba.
Wai har yanzu suna nan mana da wannan yaron? Kai jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaron yanzu da shegen naci yake haji.
Wai damben kuturu. Ai in suka nace akan abu 'ya'yan nan wallahi sai dai a hankali. Amma raba su da shi.
Su da suke da abubuwa ga sanan abubuwan yi barkatai, amma sai ka nane wa guda ɗaya. Aminullah ko? To wallahi sai na raba shi da ita. Allah kin ji na gaya miki, kin ji na rantse miki, wallahi sai na raba Aminullah da Azima.
Ayyo Allah, na shiga uku. Aminullah.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba. Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba. Jahilci
da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka.
Wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba, kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash, wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni ai mana. Saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min, Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta.
Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba.
Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba.
Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku
Kai, dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Ɗaukar nauyin shirin Malam Abdullahi Alhikima, mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya?
Ayyo Allah, na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma, Abba?
Kwarai da gaske, babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban wa ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne, wofin wofiyu, ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.